Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mijin Haya. Hibbat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah sarki Aiman. Rabona da shi tun lokacin da muka raka shi Tibros da ya samu admission. To ku yanzu wani mataki kuka ɗauka, ko kuma za ku haƙura da junanku ne?" Allah sarki, a nan muka dakata. Idan ba ku manta ba, a littafi na biyar kuma shige na shida kai tsaye idan jin yadda za ta ƙaya. Mira ta ce, "To, tun jiya ina trying wayarsa a kashe. Na yi masa text amma shiru. Kawai hakura zan yi da shi in nemi wani in aura. Domin gaskiya Abba ya bani chance da dama. Ba zan so in watsa masa kasa a ido ba." Haka ne kam, kin yi gaskiya, amma duk da haka ya kamata ki tuntuɓi Aiman ɗin ki ji daga gare shi. Kila ya nema muku mafita. A yadda na ji labarin Abu daga gunki, alamu sun nuna cewa shi mutum ne ta wuri ɗaya. Kina ganin akwai dabarar da za ta sanya Abu ya sauya ra'ayin shi? Hibbatu ta taɓi baki ta ce, "Amma kar ki manta fa gadansa muka yi. Na san in har Aiman na san ki, dole ne ya nema muku mafita wajen ganin kun mallaki junanku a matsayin miji da mata." Amira ta miƙe tsaye ta yafa mayafin abayarta, sannan ta ɗau wayarta tana cewa, "Ni dai na barwa Allah komai, domin matar mutum kabarinsa. Kuma ko da zan amince da mafitar da Aiman zai nema mana, to ba zan amincewa mafitar da zai zamto ɓacin rai ga Umma da Abba ba. Ni zan tafi, mu je ki raka ni, yau mun sha fira. Tun da safe na zo gidan nan." Hibbatu ta miƙe tsaye ta ɗau hijabin sallarta ta sa, ta ɗau basket ɗin da Mira ta kawo mata abinci a ciki, ta ce, "To, mu je in raka ki gida. Daga nan in gaishe da Hajiya." Haka suka fice daga gidan Hibba. Hibba ta kullo gidan da kafa suka karasa gidan su Mira da yake ba nisa daman. Suna hira abinsu har suka iso. Bilal ya buɗe musu gate suka shiga. Hibbatu ta ce masa, "Sannu da aiki, sannu da duty." Mira ta ɗan rusuna ta gaishe shi, ya amsa yana mai sosa keya. Ita kuma Mira tausayin shi ne ya kama ta tunda ta ji labarinsa a gurin Hibbatu. Hakan yasa take ganin kimarsa, domin da wani ne wallahi guduwa zai yi, tunda wanda yake da ita a duniya ta rasu, wato kaka. Gani zai yi auren Hibbatu a gare shi ya zo masa da tsiya. Haka suka shige cikin gida suka tadda Umma a falo, ta amsa gaisuwar su fuskar ta ɗauke da fara'a tana cewa, "Amira, kin je kin yi biko ko?" Hibbatu ta washe baki ta ce, "Daman yau na tashi da ciwon kai ne, abin da yasa ban zo ba kenan." Sannan ta ja hannun Mira suka shige kicin. Bayan ta ajiye basket din ta dibi Mira, muryar kasa kasa ta ce, "Ina son ki min alfarma please. Labari na da na baki a yau ina son ya zama sirri tsakanina da ke. Kar ki gaya wa kowa please." "To shikenan, labarin ki is safe with me, don't worry." "Nagode Mira, ni zan tafi sai gobe. Ki tsaya in ɗibar miki abinci, in yi so kya ci anjima da daddare." "To Amira, ai ba zan ki ba, zubo in tafi da shi, kuma ki dan haɗa mini da juice please." Dariya Mira ta yi tana zuba abinci a kula tana cewa, "Sis Hibba, ki rage kwaɗayi da karya please. Daga shigowar mu kin yi karyan ciwon kai, kuma gashi yanzu kina kwaɗayin juice. Amira kenan, shekara 6 cikin talauci ba wasa ba ne ba. Ki daina alakanta halayyata a yanzu da kuma labari na da na baki. Hakan zai sa ki daina ganin gazawata wajen danne kwaɗayina." Mira ta miƙa mata kular abinci, ta ɗauko mata katon ɗaya na juice daga cikin store tana cewa, "Allah ya kyauta." Amin. Hibbatu ta ɗora katon ɗin juice a kanta, ta rungume kular abinci tana zuba godiya. Mira ta raka Hibbatu bakin gate. Misalin ƙarfe 10 na dare Mira tana kwance ta kasa bacci. Tunanin labarin Hibba da Bilal ya addabi hoton bangon zuciyarta, musamman ma Bilal da ta yi wa laƙabi da jarumin maza. Wayarta ta fara ruri, ko bata duba ba ta san Aiman ne domin special ringing tone na musamman ta sa masa. Ɗauka ta yi tare da karawa a kunnenta. Ta yi sallama, a ɗaya ɓangaren aka amsa cikin muryar kuka. Hakan ya sa Mira ta zabura ta tashi zaune tana faɗin, "Aiman, lafiya kake kuka?" "Dole in yi kuka Mira, Abbi yana son tarwatsa min zuciya. Mira, ina son ki, ba na son rasa ki. Dole mu nemi mafita wajen ganin burinmu ya cika." Kwaɓe baki ta yi ta ce, "Mafita ita ce kawai mu hakura da juna, mu yi wa iyayenmu biyayya. Ni abba na bai da matsala, domin ko a yau ka shirya aure na zai baka ni, amma abbunka ne ya ce You are still young. Ni kuma abba na ba zai zuba min ido yana kallo na ba tare da na yi aure ba. Zancen da nake maka a yanzu ya bani one month in fitar da miji kuma shi ko kuma shi ya fitar min da miji. Mira, kina nufin zaki yarda ki auri wani ba ni ba? Ya kake son in yi in har kaddara ta so hakan? Dole in nema mana mafita, Mira. To Aiman, amma duk mafitar da zaka nema mana, ka tabbatar da cewa mafitar ba zai zamto ɓacin rai ga iyayenmu ba. A haka suka gama wayar, kowannensu da nashi kalar kuncin. Nan Mira ta ci gaba da hira da zuciyarta tana cewa ya zama dole in yakici Aiman daga cikin zuciyata. Haba, sai ka ce na rasa masoyi, ko kuma wacce aka ce je ki kya gani, a yi ta min abu ɗaya. In banda Abba yana da saukin kai, wani uba ne zai rinka bin amininsa da zancen ɗansa ya auri ‘yarsa, sai ka ce wanda yake neman kai da ni? Ya zama dole in hakura da kai Aiman, koda da kai ne, koda kuwa kai ne autan maza. Abba ya ba mu dama, amma abbinka ya yi watsi da daman bisa wani ra'ayi nashi mara tushe. A haka har bacci yayi awon gaba da ita. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe Mira ta fito daga wanka, wayarta ta fara ruri, ko dubawa bata yi ba ta san Aiman ne. Hakan yasa ta ɗan yi tsaki domin daga jiya zuwa yau lamarin Abu ya gama sare mata, musamman ma idan ta tuna da labarin Hibbatu. Haka ta mika hannu ta ɗau wayar tare da amsawa, ta kara a kunnenta. Aiman bai jira ta yi magana ba ya fara cewa, Mira, Mira, na samo mana mafita wacce da ni da ke za mu cika burinmu ba tare da mun ɓata wa iyayenmu rai ba. Aiman kenan, ina sauraron ka, me mafitar? Sai da Aiman ya yi jim sannan ya ci gaba da cewa, Mira, mafita guda ɗaya ce tak, tabbatar aure tsakaninki da mijin haya. Mijin haya, Mira ta maimaita tare da cewa, Aiman, ka fitar da ni daga duhu, ban gane abin da kake nufi ba da kalmar mijin haya ba. Aiman ya ce, abin da nake nufi da mijin haya shine zan turo miki miliyan 8, ki samu namiji talaka matsiyaci, namiji talaka matsiyaci, ki yi hayarsa da wannan kuɗin, ki kawo wa Abba shi a matsayin mijin da zaki aura. Da wannan kuɗin zai kama miki gidan da zaki zauna, yayi lefe, ya biya sadaki, ya ciyar da ke har na tsawon lokacin da zan kammala karatuna. In na dawo ya sake ki, ki yi idda, mu yi auren mu ba tare da wani abu ya shiga tsakaninku ba. Kin ga hakan kadai zai zamar mana mafita wajen mallakar junanmu a matsayin miji da mata ba tare da mun bata wa iyayen mu rai ba. Tsaki Mira ta ja tare da cewa, amma ka cika ɗan rainin wayo. Haba, sai ka ce a fim ko kuma labarai, wai mijin haya. Bata jira yayi magana ba ta katse wayar tare da jin wani dogon tsaki, tana mai ganin sakarci da wautar Aiman. Zuciyarta a kuntace ta shirya cikin doguwar riga tana jin tsaki akai-akai. Ta nufi bakin tagar ɗakin ta tsaya tana tunanin batun Aiman a zuciyarta, tare da kudurtawa ranta cewa ko da Aiman ne autan maza, to wallahi tallahi ta hakura da shi. Ta sa hannu ta ɗaga labulan tagar, idanuwanta suka hango mata Bilal yana zaune kan benci. Ta kura masa ido tana mai yaban kyawun fuskarsa da surarsa, nutsuwarsa da yanayinsa, domin yau ta taɓa tsayawa ta kare masa kallo daga sama har kasa. A take zuciyarta ta buga tana mai jin wani abu na bijiro mata, yana yawo daga kanta zuwa tafin kafarta. Wani irin feeling take ji game da Bilal ba tare da ta shirya wa faruwar hakan ba. Ko Aiman bata taba jin irin wannan abu game da shi ba. A take ta limshe idanu tana cewa, zan so ka zama mijina, Bilal. Ita kanta bata san ta furta hakan ba. Mira ta riƙe bakinta tare da tambayar kanta me yake shirin faruwa ne, kar dai zuciyarta ce ta kamu da san Bilal. This is can't be, it's possible, ta bawa kanta amsa. Sallamar Hibbatu ne ya katse mata tunaninta. Juyowa ta yi tare da amsa sallamar, ta bar jikin tagar ta karaso ga Hibbatu. Ina kwana sister, kin shigo ashe? Hibbatu bakinta cinkushe da betayam ta ce, tun ɗazu na zo na shigo nan, amma kina wanka a lokacin, shine yanzu na taho miki da abin kari. Sa hannu mu ci, yayi daɗi wallahi. Doya ce Hajiya ta sarrafa ta. Ta nemi bakin gado ta zauna. Doya ɗaya miyar ta ɗauka ta kai baki bayan ta zauna tana ci. Wow sister, chop chop. Eh ko yayi. Kun yi waya da Aiman kuwa? Eh, mun yi waya ɗazun nan ma muka gama waya da shi. Mira ta ja gajeren tsaki ta labarta wa Hibbatu yadda suka yi da Aiman. Sororo Hibbatu ta bi ta da kallo bakinta cike da doya ta ce, mijin haya kuma, sai ka ce wata Sai ka ce haja ko me? Shi yasa ai nake cewa shi yasa na yanke hukuncin rabuwa da shi. Haba Mira, ki hakura da Aiman fa kika ce. Gaskiya ki sake tunani, domin zan so ki zama matar Aiman wallahi. Mira ta sauke numfashi ta ce, ni ma zan so in aure Aiman, musamman ma a yanzu da zuciyata ta fara bijiro min da wani bakon al'amari. Wani irin al'amari? Hibbatu ta tambaya tana mai sasukar doya. Mira ta miƙe tsaye tana cewa, mu je kicin in haɗa mana tea. Hibbatu ta miƙe ita ma bayan ta daina sala ɗin doya ta ƙarshe a bakinta, suka fice daga ɗakin. Bilal ya fito daga wanka ya nufi ɗakinsa yana shafa mai. Hibbatu ta shigo tana mai murmusawa, ta dube shi ta ce, ina kwana? Lafiya lau. Ya aiki? Ashe ka shigo? Eh, wanka na yi, shiryawa zan yi in koma. Hibbatu ta yi jim sannan ta ce, Bilal, ya batun albashinka? Alhaji bai fara biyan ka ba ne? Oh, Hibbatu kenan. Ke ma kin san ban shafa wata ɗaya da fara aikin gidan nan ba, kuma a hakan ma Alhaji yana ban yan canji. Su nake baki fa ki ce fa ne, kuma kin ce Hajiya tana baki 1000, 2000 haka kullum idan kika je gidan. To me kike nema, me kika nema kika rasa yanzu? To na ji, amma ka san cewa dai ina buƙatar tufafi da kayan kwalliya ko? Rungumoto yayi yana cewa, Hibbatuna, karki damu, insha Allahu da zarar na amshi albashina zan baki gaba da baki ɗaya ki yi sayayyar da ranki ke so. To mijina, nagode. Ta karasa shirya shi ya fice tana ce masa sai ta iso. Mira tana tsaye bakin taga tana jiran shigowar Bilal, domin daga shekaran jiya zuwa yau ta tabbatarwa da kanta cewa zuciyarta ta kamu da matsananciyar soyayyar Bilal, wanda ita kanta bata shirya wa faruwar hakan ba, wanda hakan ke sawa ba ta da aiki illa tsayawa gaban tagar ɗakinta tana kallon Bilal, domin ita kanta ta san cewa tsakaninta da Bilal sai dai kallon, dan ba za ta iya aurewa Hibbatu miji ba. A ɓangaren Bilal kuwa, yana lura da tsayuwar Mira a taga tana kallonsa, amma bai bari ta gane ba, saboda shi ma tun ranar da ya fara ɗora idanuwansa a kanta, ranar da ta dawo daga Cyprus, ya ji wani bakon al'amari a gare shi, amma kullum yana karyata al'amarin ne domin tunawa da matsayinsa na mai gadi wanda talauci ya yi wa kamun kazar koko da kuma wasiyar kaka a gare shi kafin ta rasu. Shi yasa ya kudurta wa ran shi cewa ko da zai ɗage da soyayyar Mira, ya san cewa ba za ta taɓa iya zama mata a gare shi ba. Turo gate ɗin da Bilal yayi ne ya katse wa Mira tunanin da take yi. Ta sauke numfashi tare da zubawa Bilal idanu. Bilal kuwa kasa jurewa yayi shi ma, domin a yau bai hana idanunsa sauka akan fuskar Mira ba. Kallon kallo irin na so, irin na zallar so da ƙauna suke yi wa junansu, domin a yau suka tabbatar da tasirin so a rayuwarsu. A yau suka tabbatar wa zukatansu cewa soyayyar da suka riska a baya ba soyayya bace face haɗuwar jini da ƙaunar juna, amma so shine abin da suke ji a zuciya da ruhin jikinsu a yanzu. Hibbat ce ta turo gate ɗin, hakan ya sa Mira ta sauke labule tare da barin gun tagar. Zama ta yi akan gadonta, wasu zafafan hawaye suka zubo daga idanunta. Ta riƙe kanta da hannu biyu tana mai ayyanawa a ranta cewa zuciyarta bata mata adalci ba da ta kamu da soyayyar mijin Hibbatu. Ya zama tilas ta yakice Bilal daga zuciyarta, ko da kuwa hakan na nufin salwantuwar rayuwarta. Bilal kuwa saukar da idanuwansa ya daga kan tagar ɗakin Mira tare da kai dubansa ga Hibbatu, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Sannu da duty," ta ce masa tare da shigewa ciki. Ya dubi hanyar da ta bi yana mai ayyanawa a zuciyarsa cewa so bai masa adalci ba da har zai yi tasiri akan macen da ba Hibbatu ba. Hibbatu wacce ta masa halaccin so a rayuwa. Ya zama tilas ya yage soyayyar Mira daga cikin zuciyarsa, ko da kuwa hakan na nufin kuntatawa zuciyar tasa. Hibbatu ta tura ƙofar ɗakin Mira, harshen ta ɗauke da sallama. Mira ta amsa a sanye tare da yi mata sannu da zuwa, tana goge hawaye daga kan fuskarta. Hibbatu ta karaso ta zauna kusa da Mira, hannu ta sa ta dafa kafadarta tana cewa, "Amira, na san cewa rabuwa da masoyi akwai zafi, amma ya zama tilas ki farantawa abban kirai a yanzu ta hanyar fitar da mijin aure. Na yi tunani akan mafitar da Aiman ya nema muku na cikar burinku na mallakar junanku a matsayin miji da mata, ba tare da kun saba wa iyayenku rai ba. Kuna da chance akan soyayyarku. Tabbas Babu mafita a al'amarinku illa ki auri mijin haya a yanzu, kamar yadda Aiman ya faɗa miki, domin aiwatar da hakan ne kaɗai zai zama mafita a gare ku. Amira, ina son ki buga masa waya, ki ce masa kin amince zaki auri mijin haya. Mira ta dubi Hibbatu da jajayen idanunta, fuskar ta ɗauke da ɗimbin mamakin kalaman bakin Hibbatun. Allah sarki, wannan kenan. To, duka duka a nan zan dakata. Jin yadda za ta kasance kuwa sai mun haɗu da ku a littafi na gaba kuma huta.